Sunana Sauwana Haruna Suleiman daga ƙaramar hukumar Tudun Wada, kuma jami'i ne a hukumar lafiya matakin farko na ƙaramar hukumar Tudun Wada. So abin da ya sa na yi ita wannan rigakafi na COVID-19 shine a duk inda aka ce ga rigakafi, so rigakafi ya fi magani. Kuma duk inda aka ce ga wani abu da aka kawo sabo ko kuma wanda ake da shi da makamancin irin shi, aka zo aka yi wa al'umma domin kariya ga wannan cuta, to yana da kyau mutum ya je a yi masa wannan rigakafi. So ni kiran da zan yi wa al'umma shine, musamman ga ita wannan allura, shine da su fito a yi musu wannan rigakafi. Domin ka gani nan an yi min aƙalla na kai wata ina jin 10 kenan, don mun kusan shekara, mu ne sawun farko waɗanda aka fara wa wannan rigakafi. So mu a jikinmu ba mu ji illata ba, sai dai ma lafiya da ta ƙara mana ta wasu ɓangarori da muke da shi. Kuma ana ta wani jita-jita da wani yaɗa labarai na ƙanzon kurege akan cewar idan aka ma wannan allura bayan sati 2 za ka mutu. Dan ni akwai wanda ta faru a kaina irin haka, ya ce bayan sati 1 aka ce zan rasu. Na koma bayan sati 1 muka haɗu da shi, kuma ya ganni ɗana a raye. Ya ce to ai an ce bayan sati 2 ne. Bayan sati 2 na koma, dama biredi yake sayarwa, na koma na sai biredi a gurin shi. To gashi dai alhamdulillah, ni dai wannan allura babu wani abu da zan ce wa al'umma shine nan, sai dai su fito a yi musu gaskiya. Ba ta da wani abu wanda yake na wanda ake cewa yana kawo tsaiko ko wani abu, ko kuma kaga mutane sun ce za ta kawo musu rashin haihuwa da sauran abubuwa. Idan ka ɗauki kamar allurar a wannan polio da ake wa, shekara nawa ana polio, mutane ma ƙaruwa ma aka yi ma ba raguwa ba. To gashi nan dai alhamdulillah, ni ban san wani abu da zan gani wanda yake na makusa a wannan allura ba, gaskiya babu shi.